بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, alhamdulillahi, akan ci gaba da karatu da ake yi, za mu tashi akan aya ta nawa?
Walaƙad nadina.
Za mu tashi akan aya ta 85 ko?
Ta 68. 85.
To, Bismillahir rahmanir rahim. Wa laqad nada nuha. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نادينا نوح فلنعم المجيبون.
To alhamdulillah, kamar yadda karatu ya gabata, ita wannan sura ta tattaro abubuwa da dama. Ta yi maganar aƙida, yadda ake tabbatar da aƙida a cikin zukatan mutane. Ta yi kuma maganar manyan bayan Allah wanda suka yi ƙoƙari wajen tabbatar da addinin Allah, kuma ta sake nuna yadda addinin Allah yake kawai ɗaya ne. Dukkanin manzanni da suke tahowa kamar can ne, wanda duk ya taho akan kalma guda ɗaya yake, a bautawa Allah shi kaɗai. Ba sa rabuwa akan kaɗaita Allah da magana na tauhidi, dukkanin nau'ika na tauhidin nan, amma suna rabuwa akan shari'a. Wani annabin zai zo da tsarin shari'arsa daban, wani daban, amma dukkaninsu in annabi ya zo zai yi kira ne zuwa ga Allah. A taƙaice wannan sura shine abin da take ta magana a kai. Allah subhanahu wata'ala bayan an kwararo maganganu da yawa, sai ya fara da maganar annabi Nuhu. A shi annabi Nuhu yana da matsayi daban a cikin manzanni, domin shi ne manzo na biyu ko annabi na biyu bayan annabi Adam alaihi salam. Shi annabi Nuhu shi ne uban mutane na biyu, domin bayan an yi ruwan tufana duk mutane sun mutu, sai shi da wannan kalilan ɗin zuriyar da suka tsira, zuriyarsa da suka tsira.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 فأخذهم وهم ظالمون.
To kun gani, Allah ya ce wala qad arsalna nuhan ila Allah ya ce wala qad arsalna nuhan.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
To kun ji Allah rafa yadda ya faɗa.
Tagadarsa.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wala qad arsalna nuha, hakika mun aika annabi Nuhu wajen mutanensa, kuma da ya zauna a cikin mutanen nasa shekara 50,000, shekara 900 yayi yana yi musu wa'azi, yana jan hankalinsu akan a kaɗaita Allah. Sai aka yi a falabisa fi ko Alfa sanati ko?
Alfa sanatin illa. Eh.
Duk da haka ba su samu sun yi imani ba sai yan kalila. To abin da ya faru ya faru. To sai Allah ya fara ba da labari a nan, ya ce wa laqad nada Nuhu, annabi Nuhu ya kiraye mu. Ma'ana da abubuwa suka kai inda suka kai, wato bawan Allah sai ya kai kara wajen Allah subhanahu wata'ala. Ya kira su shekara 950.
Na'am.
Babu abin da ya biyo bayan kiran nan da ya yi musu sai kaskanci da isgilanci, har babu irin rashin arziki da mutanen nan ba su masa ba. Zaman da ya yi a cikinsu har sai da ya tashi ya faɗi wata magana mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Ya ce ya ku mutane na, in kana kabura alaikum maqali wa tadhkiri bi ayatin lahi. Ya ya ce malam?
وعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
Gani ya ce ya ku mutane na, in kana kabura alaikum maqali, idan dai zaman nan da nake yi a tsakanin alkhairin nan da na zo muku da shi, kaiwa da kawo wannan da nake yi na cewa a gyara a zauna lafiya, a ba Allah shi shi kadai, in dai wannan abin shi yake muku, yake bata muku rai har kuke mun wannan abubuwan da kuke mun, to ba ajmi'u Ku taro kowa a cikin ku ya zo shi, ku taro abokanan tarayyar taku, allolin naku, ku taro dukkanin wanda sharrin ku da duk abin da kuke yi, ku afka shi a kaina. Ni na dogara ga Allah, Allah zai kiyaye. Ya zo ya zauna kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Nuh. Ya zauna ya yi musu wa'azi, ya yi musu wa'azi, ya yi musu wa'azi, har sai da ya ɗebe tsammanin cewa Allah ya nuna masa cewa to mutanen nasa ba babu fa yanzu wanda ya rage wanda zai sake yin imani da shi. Zancen wani ya sake karɓar kalmar shahada a wajen Annabi Nuhu ta ƙare. An kai irin wannan matsaya. To sai ya ɗaga hannu yi addu'a. Wannan shine bambancin manzo kira da amincin Allah su tabbata a gare shi Muhammadu da sauran annabawa.
Sallallahu.
Sai ya ɗaga hannu ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Allah kada ka bar wani kafiri da yake yawo a bayan ƙasa, ko waye shi, Allah ka halaka shi.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
La fajiran kafara. Ya ce ya Ubangiji innaka in tazarhum, in ka ba su suka ci gaba da abin da suke yi ɗin nan, yudallu ibadik, za su batar da al'ummarka. Kuma wala yalidu illa fajiran kafaran, ba wanda za su sake haifa illa fajiran, sai dai marasa mutunci, kharijina an da'atillahi, masu mutunci wa Allah, illa fajiran kafara. To da yayi haka, to wannan addu'a da yayi a ƙarshen lokacinsa shine aka fara karatu daga nan. Walaqad nada Nuhu, annabi Nuhu ya kirayi ubangijinsa bi qaulihi, ya ce anni magalubun fantasir. Ya Ubangiji, duk maganar da zan gaya musu, duk hujjar da zan zo musu da ita, na zo musu, mutanen nan sun rinjaye ni. Anni magalubun, sun rinjaye ni, fantasir, ya Ubangiji ka zo min da ɗaukinka. Wannan shine roƙon da yayi. Allah ya ce fa ni'mal mujibun, ma dalla da musu Allah da muka amsa wa annabi Nuhu wannan roƙo da yayi ko wannan kiran mu da yayi. A al'ada zaka ga Allah subhanahu wata'ala sautari yana godewa kansa a ayyukan da yayi. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba la
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
kitaba Alhamdulillahi fatir sama.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Wani gurin kuma ya ce tabarakal ladzi nazala al-furqana
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
li yakuna lil alamin nazira. Wani lokacin ya ce kuma tabarakal ladzi bi yadihi
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
kullu shay'in qadir. Allah yakan gode wa kansa.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Sha'a ja'ala laka khairan min zalika za wa yaja tati lana yaj'al laka kusura. Ga sunan ba iyaka.
الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Ehe, gashi nan to hujjoji da dama. To fa ni'mal mujibun, ma dalla da Allah yake amsa addu'ar wanda ya roke shi. Duk wanda ya durkusa gaban Allah ya ce na kasa Allah, na miƙa ma al'amari na, Allah shiga cikin lamari na, to kes ɗinka ka ci 50%.
Alhamdulillah.
Ci gaba. To wa najaynahu ko?
Mun karanta.
To wa najaynahu wa alahu, Allah ya ce wannan roƙon nawa da yayi, wa najaynahu, sai na tserar da shi, muka tserar da shi, shi da matarsa da ƴaƴayensa, salasu ma a zaujatihim, ƴaƴayensa guda, wasu ƴaƴayen nasa da matarsa su kuma suka ki. Wakilan lazi amanu bi, wasu kuma suka aka ce waɗanda suka yi imani da shi Allah sai ya tserar da su gabaki ɗaya. Aka ce kamar su 80 ne. Kuma Allah ya umarce shi ya ce to lokacin da ya gama a haɗa wannan abin nan nasa, ya ma yake kenu jirgin ruwa nasa, Allah ya ce to kowanne ɗauki a macen komai da namijin komai ka haɗa a cikin wannan jirgin naka, domin ko ina halaka zai yi.
Jera shi.
Allah kuma ya ba da umarni ruwa ya sauko daga ya cinye ko ina. To wa najaynahu, Allah ya ce muka tsere da shi wa alahu da iyalinsa min alkarbil azim, daga bakin ciki mai girma. Me bakin ciki mai girma? Shine nutsewa a cikin wannan ruwan a halaka. Allah ya kira wannan bakin.
وجعلنا ذريتهم الباقين.
Allah kuma ya ce waje Allah zuriyatahu, kuma muka sanya zuriyar Annabi Adamu ba annabi Nuhu din bayan su ne, bayan kowa ya kare to sauran kuma dukkanin mala'a annabawa da suka taho da mutane, sai kuma Allah ya sa suka zama dukkaninsu al'umma ne na annabi Nuhu.
Shi yasa ake cewa shine ubanmu na farko, ai na biyu. Ci gaba.
وتركنا عليه في الآخرين.
Wa tarakana alayhi fil akhirin, kuma aka bar ambatan annabi Nuhu har zuwa yanzu, da an ambace shi annabi Nuhu sai a ce alaihi salam.
Salam.
Su duk da suka yi tsiyar suna ina? Wa ma ya san su a cikin mu? Amma ba wanda bai san annabi Nuhu ba. Babu unguwar da zaka je baka samu an sa annabi Nuhu a gida ba. Har zuwa ƙarshen kiyama haka za a ringa kiran sunan annabi Nuhu domin aikin alkhairi da yi. Man sanna sunnatin, dukkanin wanda ya aikata aikin alkhairi to zaka ga sunansa ya daɗe ana tafiya da shi. Amma wanda duk ya tsaya shi wai mutumin banza ne, zaka ga nan da nan mutane ma da an faɗi sunansa sai ka ji gaban su yana faɗuwa. Amma shi annabi Nuhu da an faɗi sunansa sai mu ce sallar ayi, sai muka haɗa da yi masa salati. Kuma Allah ya faɗi martaba ta ƙarshe, ya ce ulul azmi minar rasuli wa minka wa min nuhin, da kai da Nuhu, ya sanya shi a cikin mutane guda biyar. Ci gaba. Salamu.
وترك سلام على نوح في العالمين.
Wato salamu, aminci ya tabbata ala nuhin fil alamin, akan daga annabi Nuhu a cikin mutane, amintacce ne. Ci gaba.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce inna kazalika, kamar yadda muka sakawa annabi Nuhu, yau kowa yake ambatan sunansa da kyautatawa, haka nan muke sakawa dukkanin wanda ya aiki kyau har ƙarshen duniya. Duk wanda ya aiki na ƙwarai to Allah subhanahu wata'ala ba zai lalata bayansa ba.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Domin shi annabi Nuhu yana cikin muminai, bayin muminai, allazina ashara qatul dunya bihim, wanda duniya ta haskaka da su, sun haska duniya, saboda haka haskensa ba zai taɓa dushewa ba. Ci gaba.
ثم أغرقنا الآخرين.
Sun ma garaqana al-akhirin, sun ba sauran waɗanda suka yi taurin kai muka halakar da su ga baki ɗaya. Yau suna ina? Fa hal tara lahu min baqiya?
وإن من شيعته لإبراهيم.
Akwai ɗaya a cikin su wanda ya rage yau? Babu, sun tafi, tafiyar ta ƙare. Amma ya gashi yau ta sura ce a cikin Alƙur'ani ta annabi. To wa min shi'atihi, wa in min shi'atihi, a cikin wato mutanen annabi Nuhu wanda suka biyo su, to akwai na Ibrahim, akwai Annabi Ibrahim. Tunda duniya ta ƙare gabaki ɗaya, sai wa? Sai kuma baban tauhidi gaba ɗaya a cikin, saboda wancan albin alkhairi da annabi Nuhu yayi, yau an samu Annabi Ibrahim a cikin tawagarsa. Ci gaba.
إذ جاء ربه بقلب سليم.
Idh ja'a rabbahu, lokacin da ya je wa mutanensa shi annabi Nuhu, bi qalbin salim, da zuciya kubutacciya, baya neman su da sharri, da alkhairi yake neman su. Ku zo mu bauta wa Allah shi kadai, mu daina bautar gunki, mu zo mu wahada abin bauta. Maimakon yau a ce wannan yana kallon gabas, wannan yana kallon yamma, wannan yana kallon, ku zo mu haɗu rabbul alamin shi shi kadai. Kuma shi Annabi Ibrahim kafin ya je ya fara yi musu magana, babu annabin da ya sha wahala wajen ƙoƙarin ganin ya samo hanyar gaskiya ta tabbata gaskiya din kamar Annabi Ibrahim. Jibi haka ya wayi gari rana guda, ko da ya ga rana ta hudo ya ce ita ce ubangijinsa, ya ga wata ya hudo ya ce shi ne ubangijinsa, ya ga rana ta a ya ga taurari ya ce su ne ubangijinsa, ya ga yadda suke tafiya ya ce a ni la uhibbul lafilin. Haka ya zo ya samu mahaifin nan nasa. Ci gaba, ko to ci gaba.
إذ جاء ربه بقلب سليم.
To
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون.
Annabi Ibrahim ya zo ya samu mahaifinsa, ko ya zo ya samu mahaifinsa da mutanen mahaifin nasa gabaki ɗaya. Maubikan yana faɗa irin haka ta mamaki. Ma za ta abudu, shin me kuke bauta? Ku saurara ku ji sharrin wanda ba akan gaskiya yake ba.
نعم.
Sai ka koma da karatu cikin suratul Maryam. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa zakur fil kitabi Ibrahim.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Wa zakur fil kitabi Ibrahim, aka ce ka tuna musu labarin Annabi Ibrahim. Wa zakur fil kitabi Ibrahim, ka tuna musu, ka ba su labarin Annabi Ibrahim. Innahu kana sadiqan sadiqan nabiyya.
Siddiqan nabiya.
Annabi ne mai gaskiya. Sai ya ce me? Iz qala li abi,
Wa qawmi.
Lokacin da ya ce wa babansa, Wa zakur bil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Haka ya tambayi babansa, ya abati lima ta abudu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
anka shay'a. Yace ya babana, ya kake bautawa abinda baya ji baya gani, wa la yughni anka shay'an, kuma ba zai iya yi ma maganin komai ba. Ci gaba mana malam.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
A gida kasratar zawiya. Yace ya abati, ya kai babana, wani ilimi ya zo min na tauhidi, Allah ya fare min wahayi, ya sa an fare min wahayi, ka bi ni domin in shiryar da kai ta farki madaidaici. Ku kalli usulubi na wannan maganar da yake masa, ya babana, ya kaza, ya kaza, sai aka yi yaya?
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Ya ce ya babana, la ta abudu shaytan, ka tsaye bautawa shaytan. Shaytan ne yasa kuke bautawa waɗannan gumaka? Sai aka yi yaya?
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Inna shaytana, hakika shaytan, lil rahmani, ga Allah mai rahama. Kun gani usulubin sunayen Allah ma da ya zaba, sai ya zaɓi Allah mai rahama, asiyan mai yawan sako ne shi. Jiyan da ya masa magana da girmamawa, sai aka ce yaya?
يا أبت إني
A kafu an yi masu ka azabun minar rahamani dan rahamani fatakuna lil shaytani waliya.
أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Yace ya babana, wallahi ina tsorace maka azabun minar rahmani, azaba ta zo ta same ka, fatakuna lil shaytani waliya, dan ka kasance abokin shaytan. Domin bautar gunki, wallahi duk wanda zai rinka baka umarni saɓani da umarnin Allah, ko yana sawa kana kaucewa daga kan tafarkin Allah subhanahu wata'ala, to ya zama shaytan. Sai ya ce masa me?
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم.
Ya Ibrahim, ita ya Ibrahim, yau kuma zuwa kai ka fara zaki iyayen namu, zaki na zaka zo ka fara yi, ina zaki a cikin wannan magana? Duk wanda ba shi da hujja shi yake yin zaki, kuma duk maganar da ka faɗa a wajen sa zagin sa kai. Wannan sunna ce ta rayuwa. Duk wanda ya gan shi aikinsa zage-zage, ba shi da dalili, ba shi da hujja. Amma kana da hujja, zo da hujjar ka, zo da shi. Ta rage wanda an hadi ya Ibrahim, yanzu kawai iyayen namu kuma kake zagi? Fa in lam tantahi.
فإن لم تنتهي لأرجمنك وهجرني مليا.
Arjumannak ajurni maliya. Yace fa in lam tantahi, wallahi idan baka daina zagin nan namu da kake yi ba, da zagin gumakan nan namu da kake yi, da wayannan abubuwa da ka shigo mana da su sabo ba, wallahi zan jajjefe ka, zan yi ma mugun baki, zan yi maka muguwar magana, zan yi maka kaza kaza kaza. Wa ajirni maliya, yau ma na ma kore ka daga wannan gida. Sai aka yi yaya?
قال سلام عليك.
Bai ce masa wani abu, ya ce salamun alai, aminci ya tabbata a gare ka ya babana. Ko kalli abin da yake ce masa, qala salamun alai, aminci ya tabbata a gare ka. Sai aka yi yaya?
سأستغفر لك ربي.
Ya ce da sannu zan je na yi ta nema ma gafara a wajen Allah, innahu shi Allah ɗin,
إنه كان بي حفيا.
domin ina da kima, ina da girma, ina da mutunci a wajen Allah ɗin. Fala ma ta zalu wa ma
فلما اعتزلهم قالت
wala ma ta zalu ma ya abudu min dun
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله فيقول أنتم.
abuduna min dunillahi. To ya isa, lokacin da ya fice tafiyar bashi, ya kore su daga gidan nasa, wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub. Allah da ya tafi sai ya yi masa baiwa, ya bashi.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله فيقول وأعتزلكم وما تدعون من دون الله فيقول أنتم.
Bashi kawai. Allah su Qur'ani kenan. Yau Allah rabba Qur'ani kai ba. Da ya ce ya tafi ya ba su da abin da suke bautawa din, Allah subhanahu wataala sai ya masa baiwa da annabi Ishaqa, ya yi masa kuma baiwa da annabi Nuh, ai da annabi Isma'il. To sai mu dawo nan, iz qala li abihi wa qaumihi, ya ce ma za ta abudu, me kuke bautawa? A cikin wannan gabaki ɗaya akwai wani guri da aka zage shi, sai aka ce yaya?
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله فيقول أنتم.
Ci gaba.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله فيقول
Wa da rabi a sai an yakuna bi du'a'i rabbi du'a'i rabbi shaqiya.
وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Yace to bari in tafi bar kuɗin, Tunda ka kore ni daga gidanka, bari in tafi gidan naka in barka. A sa da sannu Ubangiji zai albarkace ni, zai taimake ni, domin ban kuma ɗaya bai tsammani daga taimakon da Allah zai mun ba, ba kuma zan daina roƙonsa ba. To sai aka dawo yake ce musu, shin wannan bautar da kuke yi a ifkan alihatan dunan lahi turidun, shin wani Allah kuke kirkira kuke bautawa din? Ku kirkiri ƙarya haka kawai ta zama ita ce Ubangijinku? Ya kamata mutane su gane, wato shi bautar gunkin nan da ake nufi ba fa sai gunkin da aka sassaƙa haka gashi yana da inuwa ba. Ita kanta son zuciyarka wata rana gunkin take zama. Allah haka ya faɗa a cikin Qur'ani. Haka kawai zuciyarka ta ringa rera ma abu na babu gaira babu dalili, ya zama ita kake yi wa bauta. Ko kuma ka zauna ka tsaga wani abu haka kawai abin ya ringa baka umarni saɓani da umarnin Allah. Ko kuma ga umarnin Allah, misali da za ka iya ganewa. Yanzu kawai wasu ƙaddarori sun sa an sako, mun zo duk mun shiga muna yin dimokuraɗiyya. An ce APC, an ce NNPP, an ce waye, an ce waye, an ce waye. Wallahi daga lokacin da ka yadda NNPP, APC, PDP, wacece wacece ta fara baka umarni saɓani da umarnin Allah, wallahi tallahi kana cikin waɗanda Allah yake yin magana akan sa akan bautar gunki. Ta zama gunki a wajenka. Kawai mutum zaka gani wai shi baka taka masa ba, shi baka zubar masa ba, shi babu komai, babu wani abu a tsakaninku, amma wai ya haɗu ba zai iya wa wannan, ba zai iya wa wannan magana ba, saboda me? Ai ba jam'iyyar mu ɗaya ba. Ko da ya ga wani sai ya haɗe fuskarsa, wai ai ba jam'iyyar mu ɗaya ba. Wallahi duk wanda ya kai wannan irin matsayin a cikin harkar wannan wallahi ba shakka Allah ya ji kamala yana ba shakka ba kilafa, wannan wallahi gunki yake bautawa.
siyasa,
Domin tana baka saɓani umarni, saɓani da umarnin Allah. Manzo Allah ya ce wanda ya kaura cewa dan uwansa kwana uku, in ka tambaye shi ka riƙe shi, wai kai me yasa ma zaka ga wannan ba zaka iya wannan magana ba? Bai ma san dalili ba. Sanda kuma kake yin hakan, wanda kake yi dan shi ko ni da kake yi, wannan yana yi dan wannan, wannan yana yi dan wannan, rana guda kuma ka gansu ana tafi. Su ran da kake kin yi wa wannan maganar ko kake yin magana akan wannan din, su kuma suna zaune ana shan shayi, ana hira, ana me, ana me, ana me.
Ƙwarai kuwa.
Kai kana ta fama da wahala da talauci da bakin jinin banza, ka je ka shiga wuta. Ko kuma ka ɗauki constitution ka fifita shi akan addini. To ba ma zannan kullu rabbil alamin, me zatan ku ga ubangijin talikai, ku da kuke fifita wayannan gumaka dagutai? Ai Allah subhanahu wataala ta yi wa laqad ba'asna fi kulli ummatin
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Kun gani ai.
ومنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
Eh.
وسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
To gashi nan karatu ma ya fita.
إن تعرض على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
To gashi nan karatu ma ya fita. Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin, Allah ya ce duk al'umma sai mun aika mata manzo. Abinda muke cewa wannan manzo din, anubudullah, ka gaya musu su bauta wa Allah, wajtanibu tagut, ku guji dagutu. Dagutu shine wanda yake ba da umarni saɓani da umarnin Allah.
Allah ya saka.
An gane ko? Sabani da umarnin Allah. To Annabi Ibrahim yana cewa yana mamaki, me zaton ku ga ubangijin talikai da za ku je maimakon ku bauta wa Allah ku zo kuna bauta wa wayannan gumaka? Sai aka yi yaya? Sai aka yi
وما ظنكم برب العالمين. فنظر نظرة في النجوم.
To lokacin da aka zo aka ce haka, sai suka ce wa Annabi Ibrahim, suna fita wani idin sa haka, in an je idin yadda ake yi a wajen idin shine kamar cikin gari ga baki ɗaya, in wannan lokacin idin ya zo sai a yi gumaka, duk gumakan sai a yi musu abinci, a kakkawo abinci gaban gumakan, a ajiye a abinci a gaban gumakan, su kuma ya su tafi can wajen gari.
Ana yin sauran abubuwan da suka shafi wannan al'adun nasu. To shi gunkin, to an yi hakan, an zo an cika bal, duk kowa ya yi, an yi ado, an fita, aka kamo Annabi Ibrahim, aka ce zo ya ce a tafi da shi. Fa nazara nazaratan fil nujum, ana cikin tafiya da shi, fa nazara nazaratan fil nujum, sai ya daga kansa sama ya kallo a cikin taurari, ya kalli ikon Allah. Domin kallon taurari irin yadda taurari suke ɗin nan, ko yana sake sawa mutum imani. Allazina ko wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
To ga ulul albab, ga masu hankali kenan. Su ne wanda za su daga allazina yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhana
سبحانك وقنا عذاب النار. سبحانك وقنا عذاب النار.
wa qina azaban nar.
ربنا
Wannan fa shine fassarar wannan ayar, fa nazara da zaratan bin nujum. Duk wanda ya ce maka wai Annabi Ibrahim tafiya ake yi da shi, sai ya tsaya wai ya buga harufan nan da wanda ake yin ramli da shi, kausashi, rayya, baraya, juma'a, nasarar dakila, nasarar kalija, ɗariƙi, wane ne wane ne, guda 16 nan, wai ya yi wasa da su, ya buɗe wannan harafi, ya buɗe wannan buɗaɗɗe, wannan ta sauka a gidan wannan, idza nazalar rayya ko idza nazalar ƙari fi kaza fi kaza fi kaza, wai haka yayi, ya ce ba shi da lafiya, ƙarya yake. A cikin magabata ba wani mutum wanda ya taɓa cewa wannan ba nazara nazara ta bin nan wai annabi Allah Ibrahim wai duba yayi a cikin ƙasa. A'a, kansa ya ɗaga sama sai ya ce inni saqimun, ya ce ba shi da lafiya. Ga hadisan annabi nan da suka fassara. Faqala inni saqimun, ya ce ba shi da lafiya. Wasu suka
فقال إني سقيم.
Faqala ya ce inni saqimun, ni ba da lafiya.
فتولى عنه مدبرين.
Wata wannan hannun mudbirin, wato da aka tafi ya ce shi ba shi da lafiya. Magana ta gaskiya, ba da lafiya, ba zan iya tafiya abin nan da ake yi ba. Inni saqimun, ba da lafiya. Fata wannan hannun mudbirin, sai ya juyo a guje cikin gaggawa, ya dawo cikin gari. Sai aka yi yaya?
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
Ya dawo ya karkato, ya zo ya samu wa'annan gumakan nasu, ya ce musu, faƙala, ya ce ala ta kulun, to ku waɗannan abincin da aka ajiye muku a ciki, me yasa ba za ku ci ba? Kar mutane su dinga ɗauka wai da ne wannan abin yake.
Na'am.
Wallahi ko yanzu in ka je ka China, za ka ga most of the shop, kantina da yawa, sai ka ga an zo an ajiye ayaba da siffa ta gunki da ayabar har zuwa yanzu nan haka a cikin kanti. Ka ga mutum buloniya babba, ga karatu, yana ganin yana da karatu, amma ga gunkin ya zo ya ajiye ayaba.
Inna lillahi.
Ina yawan tambayan ce wai mene, su ce a dan neman albarka ne ake zuwa ajiye masa A gurin wannan gunki.
A wajen gunki.
Tafiyar ba wai wata mai nisa ba ce. To ya dawo zuwa gare su, ya zo yana tambaye su haka, ya ce musu, ah to Allah ta ku ba za ku ci wannan abincin da aka ajiye muku ba? Sai aka yi yaya?
ما لكم لا تنطقون.
Malakum la tantiqun, me yasa ba za ku ringa iya amsa mu wannan magana da nake muku ba? Kun ga wancan magana ta dawo. Lima ya abudu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'an. Babana, ya kake bauta abin da baya ji baya gani ko wala yughni anka shay'an? To yanzu gashi yana yi musu magana, gashi suna kallon sa, gashi yana kallon su, amma ba amsa. Sai aka yi yaya? Faraga alaihi.
فراغ عليهم، فراغ إلى ما لكم لا تنطقون.
Faraga. Malakum la tantiqun, dan me ku
فراغ عليهم ضربا باليمين.
To shi Annabi Ibrahim lokacin da zai dawo, ya ce zai dawo ɗin nan, ya dan yi magana, an ce wasu sun ji magana da yayi, amma ba su ɗauki magana tasa serious ba. Da ya juyo ɗin nan, yana cewa wallahi idan ya juyo duk sai ya sassara waɗannan gumakan nan, sai ya kakkarya shi. Wasu sun ji, amma ya suke ganin waye mai irin ƙarfin zuciya da zai zo ya ce wai zai iya yin wannan abin, ɗan Ibrahim ga ka ƙarami a cikin mu. Sai aka yi yaya? To da ya dawo ya zo duk ya kakkarya su ɗin, ya sassara su, ya sassara su, shine ya rataye abin sarawar akan guda ɗaya. Sai aka yi yaya? Fa aka balu ilaihi yazifun, ya dawo wajen su yana sauri. Faqalu.
قال أتعبدون ما تنحتون.
Izo shi ya ce musu to gashi, a ta'buduna matan jitun, yanzu kwa ringa bautawa waɗanda ba za su iya yin magana ba, ba za su yi motsi ba, ba za su ji ba, ba za su gani ba, ba za su iya yi muku maganin komai ba.
Wallahu khalaqakum Wa ma ta'malun, kuma Allah shi ya aika, shi ya halitta ku, wa ma ta'maluna, da abin da kuke aikatawa.
wa ma ta'malun.
Wannan akwai kiyayewa akan wannan. Wallahu khalaqakum, kuma Allah shi
والله خلقكم وما تعملون.
Allah shi ya halitta ku kuma ya halitta ayyukan ku. Wasu wannan suke riƙewa, sai suke yin abin da suka ga dama, suke cewa ai bari na yi duk abin da zan iya yi, ai Allah shi ya halitta mu, kuma Allah shi ya halicci ayyukan mu, shi ya ga damar abin da za mu iya yi.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
To kawai sai faƙalu, sai suka ce, sai aka haɗu bayan an karya aka dawo ana ta maganganu, an zo an riƙe shi, Annabi Ibrahim shi ya yi wannan abu kaza, kowa yana ta surutu, mutane an zo an haɗu. Kalu sai suka ce abanu lahu bunyanan, abnu wato ku gina gini, ku haƙa rami, ku jefa shi, fa alquhu fi jahimu, ku jefa shi cikin wutar, ku haƙa rami ku jefa shi cikin wannan wutar. Kun ga irin wata azaba da aka yi masa. Sai aka yi yaya?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Kun ji fa, kun ji wani shirme. Kalu sai suka ce a eh kalu haka ne ko can wani gurin ka ɗauka?
Can din ne.
Ko ke can ka ɗauka?
Kissar.
Kalu sai suka ce wai ku zo a haɗu ku taimakawa waɗannan gumaka naku. Mai wanka ce gumaka su taimaka maka, wai kuma ku zo ku taimaki wannan alloli naku. Ji hauka.
أف لكم ولما تعبدون من دون الله.
Allah ya ce tar da wanda kuke bauta.
أفلا تعقلون.
Afala ta aqilu, da ba za ku hankalta ku gane cewa shi ne kuke bauta ba. Sai na Umar wata rana yake ba su labari, yana dariya da abin da muke yi, yake cewa suke yi da a cikin jahiliya.
Na'am.
Yana da gunkinsa wanda suke ji da shi.
Na dabino.
Sai na Umar yana ji da gunkin nasa, suna yi suna yi suna bauta, an daɗe sai yunwa ta kama shi.
Na dabino.
Eh?
Gunkin dabino.
Eh, gunkin dabino ne haka, kamar na ke dabino haka. Da yunwa ta kama shi kawai sai yanke shawara ya cinye gunkinsa kawai. Kuma shi kake bautawa. Ai daidai da faɗar Allah, inna allazina tad'una min dunillahi lan
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Bayin Allah ne kamar
فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Za su iya amsawa? Ba za su amsa ba. Wani gurin kuma yake cewa allazina tad'una min dunillahi lan yakhluqu
Na'am.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
zubaban. Ma qadara Allah.
ما قدر الله حق قدره. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Ehe.
سبحان الله عما يشركون.
To dan me wanda kuke bautawa din min dunillahi sabanin Allah lai ya kala uzu baban, bai iya halitta kuda ko sauro ko ma wani abu makamancin hakan ba. Wa in yazlibu zubabu shay'an, da wani abu zai fice daga cikin kudan ko sauran, ko kuma a ce ya halicci fuffuke ko kafa sauran ko wani abu, ba zai iya mayar da shi ba. To idan ku haka ne, ai mai nema da wanda ake nema a wajensa ya taɓi. Ai mai waƙa ma ya ce idan roƙo gare ka roƙi Allah ta'ala shi kaɗai ka raba wa kowa.
Ƙwarai kuwa.
Fakat ba sai ka wahalar da kanka ba. To fa aradu bihi kaidan, sai suka yi nufin mummunan shiri akan Annabi Ibrahima. Fa ja'alnahum al-asfalin, Allah ya ce sai muka sanya su kuma muka lalata shirin nasu. Da yaya Allah ya lalata shirin su?
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Kafin iyaka haka din
رب هب لي من الصالحين.
To kafin haka suka yi wannan mummunan haka, suka haɗa wuta, suka ɗauki Annabi Ibrahim, suka yi masa majajjawa, suka jefa shi a ciki don ya halaka. Wasu suke cewa wai wannan jefawa da aka yi masa a saboda Allah ya ce kul ya na rukuni ba
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Mafi rinjayen magana abin da aka ce shine hasbunallahu wa ni'mal wakil ya ce. Duk damuwar da kake ciki, ko sabon annabi ma haka suka ce, kuma Allah ya ƙwace su. Shikenan wuta ta zama ta yi sanyi, bata cutar da shi ba. To bayan abin da ya faru ya riga ya faru, to shine ya ce yanzu inni zahibun ila rabbi sayahdi, Yanzu kam zan koma wajen Ubangiji na. Tare yake da ubangijin nasa, amma ma'ana kamar zai yi ƙaura, zan bar wannan gurin in koma wani gurin, in koma wajen Ubangiji. Shine aka ce shine farkon wanda ya fara yin ƙaura daga alƙarya fasida zuwa wannan shi Annabi Ibrahim. Rabbi habli min salihin.
رب هب لي من
Ya ce ya Ubangiji Allah, ka yi mun baiwa min salihina, domin ya tsufa, an ce shekara 80 ko 100 ko 120 bai samu ɗa ba. Yanzu kam ya yi hijira, abubuwa da suka yi ta faruwa, ai mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, yanzu kam tafiya ta tafi, bari kuma in yi haƙuri in tattara nawa ya nawa in koma wajen Allah, kamar ka ce haka.
فبشرناه بغلام حليم.
Saboda addu'a da yayi, fa basharnahu, Allah ya ce sai muka yi masa wahayi bi gulamin, da ɗa halimun, mai haƙuri. Ba wai ɗan kawai aka bashi ba, kun ga takaddama ma, ba wai a baka ɗan ba kawai, ba wai ka damu baka da ɗa ba. Wallahi wani ɗan wanda a ce bashi.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة.
Gashi nan.
والله عنده أجر عظيم.
Wallahu indahu ajrun azim. Kaga Allah kaman haƙoƙortar da waɗanda ma ba su da ƴaƴaye. Yace na ma amwalukum, wannan dukiyoyi da kuke tattarawa da waɗannan ƴaƴaye da kuke haɗawa ko ga baki ɗayan su makiyan ku. A wajen Allah akwai lada mai gudana. Wata lada bai baka wannan ɗin ba da shi kenan. To shi sai ya bashi ɗa halimun, mai haƙuri, mai haƙuri. Allah subhanahu wataala ya baka ƴaƴa na kirki wanda ba za su ringa janyo ma magana ba. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne, musamman ma in da kana kallon abun wasa baran yanzu nan ga yadda mutane ba sa ganin girman iyayensu. Kuma jarrabawa da take cikin harkar iyaye da ƴaƴayensu shine ba ta tsaya kawai wai dan babanka yana raye yau shi kenan wai biyayya ta ƙare ba. Dolan doliya sai kaga girman abin da mahaifinka yake ganin girmansa. Amma ga yadda abubuwa suke tafiya, shi yasa za ka ga mutum ya kama wannan, ya zo wannan ya warware, ya kama wannan ya kulla 100 a cikin 100 ɗaya ba za ta yi ba.
Inna lillahi.
Wannan ka je kawai bincika ka ji meye wannan shine wannan problem ɗin. Allah ya hana ka zama lafiya, kuma ba zai barka haka ba.
وقضي ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
To gashi nan malaya.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
To kowa dai ya san irin wannan kissoshin. Babban jarrabawa da take ciki shine kaga kai ka ƙi rayuwa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali saboda baka kyautata wa iyayen naka ba. Na biyu, ka tashi aibuwar 'ya'yan naka su ma kuma su ta gasa matsiya.
Inna lillahi.
Ka mutu kuma ka je ka sake haɗuwa da bala'i. Shi ko Allah halin ne, za ma ka dinga iya saba masa ya lulluɓe ka ba ma a kallon sabawa da kake yi. In ka shiga ɗaki ka yi tuba, shikenan sai ya barka. To wannan babban bala'in shi mahaifinka kana tare da shi, ba wai sai ya zo ya ce Allah ya tsine ma ba. Yin abin da baya farin ciki da shi kawai ya ringa ji da wannan abin da kake ba farin ciki yake da shi ba, tsinuwa ce a kanka. Wannan shine sanadin da zaka yi ta ganin mutane ba riga. Secret na rayuwa, ka zauna lafiya a cikin rayuwa, daga nan take faruwa. Allah ya sauka. Ita falan ma balaga ma'ahu.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Kun ga duk annabawan Allah, musamman wannan ulul azmi minar rusul ɗin nan, su biyar ɗin nan, Allah ya yi ta jarraba su da yawa da yawa da yawa. Jarrabawa daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Kuma haka take akan kowane bawan Allah. Duk bawan Allah, iyaka jarrabawar da Allah zai ringa yi maka, iyaka imaninka. Zaka ga wani yana yin abin da yake so na tsiyarsa, iyaka yanda yake so, amma Allah sai ya yi masa istidraji. Rayuwa biyu ce.
Na'am.
Ko dai kana yin abin da ba daidai ba kuma kana ci gaba. Kowa ya san wannan abin da kake yi ba daidai ba ne, kana ci gaba, to wannan ba fari ba kake samu ba. Allah istidraji yake maka, ka tara ka tara da yawa yadda in ya kama ka ba za ka iya kucewa ba. Ko kuma ayyukan daidai din kake yi, Allah kuma yana ninninka ma, yana ninninka ma saboda dalilai na tsakaninka da kai da Allah ne. Bar kowa ya je ya ci abin da zai ci, amma wataƙila abin da kake yi ɗin nan sai a auna shi a gani, shin wannan abin da kake yi daidai ne da shari'a islamiyya? In daidai ne da shari'a islamiyya kuma ci gaba kake yi, to sai ka ce alhamdulillah. Idan kuma ba daidai ba ne, kai ne ka zagi wancan, ka ci mutuncin wancan, ka riƙe abin wancan, ka shiga harkar wannan, ka binciki gidan wancan da yake ciki, ka tashi ha ai dan baka sani ba ne, ai ga abin da yake faɗa kanka, kai dai kawai dai a bar maganar nan. Shedanci sosai, amma kuma kullum ci gaba kake yi. A gari in an ce ina mutanen banza, da an fara lissafi da kai za a yi. Kuma kullum ka ga kai ka kai wani guri ma kamar ta satar haɗu da Allah zai da suna bin arar wala yan taran nan tsinannu lokacin Annabi Salihu nan. To in ka auna ka ga kuma ci gaba kake samu, to Allah istidraji yake maka. Ran da duk ya kama ka, wallahi summa tallahi sai ka kai gwauro, ka kai mari, ko dai ka tsufa kana kallo ana yin abun ba za ka iya yin tsiyar ba, kai a ringa yi maka ita.
Inna lillahi.
To Allah subhanahu wata'ala yana jarrabar su waɗannan bayi nasu. Maza Allah yake cewa ko irin zazzaɓin da ake ɗora masa ba irin zazzaɓin da ake ɗora kuma mutum ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Ga alamu nan da suke nuna cewa komai nasu ba iri ɗaya ne da namu ba. Wa man yaqnut min kunna lillahi wa
ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Ba haka ya gaya wa matan annabi ba? Ya nisa'un nabi
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن ولا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Wa qarna
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Hasbuka, hasbuka, ya ishe kamala. Kalli yadda Allah ya gaya wa matan annabi, ya ce lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba kamar sauran matan duniya kuke ba, idan ta kai tunna kun ji tsoron Allah.
Na'am.
Ninka muku ladan ku za a yi.
Na'am.
Wa man yaqnu min kunna lillahi wa rasulihi, wacce ta ji tsoron Allah a tsakanin ku, ko wata amala salihan, dai aiki na gari, Allah zai ninninka mata. To duk wayannan ulul azam, wayannan manzanni jarraba su ake yi iri iri. Wani ya tambaya a gaban manzan Allah, ko manzan Allah ya tambayi sahabansa cewa a cikin mu da ni da ɗan uwana Annabi Musa, wa Allah ya fi jarrabawa ne?
Na'am.
Kowa ya ji kisar Annabi Musa. Saurara ka ga jarrabawa bayan jarrabawa. An haife shi lokacin da ake yanka jarirai. Ko da ma Allah ya tashi jarraba shi, aka ɗauke shi aka sa shi a cikin sunduki, nan ma wata mutuwa ce. Ko ba mutuwa ba ce?
Mutuwa ce.
Mutuwa ta biyu, ya zo ana neman wace za ta shayar da shi. Aka ɗauke shi aka kai shi cikin ɗakin wanda yake yanka jarira.
Inna lillahi.
Ko ba haka ba? Ya rayu a gidan wanda yake yanka jarira. Ya zo suka samu saɓani, ya je raba faɗa don tsari ba na gaskiya, don ya yi taimako. Ko wancan ɗin ya mutu. Washe gari ma ya zo zai sake rabawa, wancan ɗin ya je ya tona masa asiri. Aka declare ɗinsa wanted, ya tashi ya fita, ya bar gari. Ana neman a kashe shi. Ya tafi bai san inda zai je ba, yana cikin wahala. Wahala iyaka wahala. Ko ya je shi sai da ya je yi zaman dako na shekara 10 yana leburanci, yana ulul azami minar rusul. Ya je aka bashi mata, ɗazun nan a wajen karatun Ashafa nake faɗa. Wahala ta sa ya zauna a gindin bishiya, ba guzuri, bai san inda zai je ba, ga wahala gaba da baya. Ga yana tsoron wayancan mutanen yadda ya ta addu'a rabu da jalil alqawmi zalimi.
Ko?
ولما توجه تلقاء ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Ya babu da lokaci mala. Kun gani addu'a ya ringa yi akan Allah ma ya shirya da shi.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما؟
Ehe. Ehe.
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء
Ehe.
وأبونا شيخ كبير.
Hakaza mala.
فسقي لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Min gairin faqir. To mahallin shahidi na ya ka. Kun gani duk da abin da ya faru ya faru ya faru ya faru ya faru, ya dawo gindin bishiyar ya zo shi ya zauna. Addu'ar kawai da ya riƙe ita ce rabi ni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ɗazun da nake faɗa, wallahi tana ɗaya daga cikin addu'o'in da na gwada, na gwada, na gwada, na yi mamakin ta. Ko satin nan, ko satin nan, ba yadda za ka riƙe ta, ka tsarkake, ka riƙe ta, wallahi summa tallahi baka ga abin da zai biyo baya ba. Domin a ciki da tawakkali wajen godewa Allah da kuma sake roƙonsa ya ma abin da zai ma. Wallahi tallahi ko jiya da daddare haka yau da safe, wallahi wayar da na fara ɗauka, wallahi kawai sai na yi dariya, na ce kai Allah ya rufe asiri, Allah yana da Allah ne iko ne. Wallahi saboda haka ya tsaya ya yi addu'a. To jibi ya tashi ya zo ya zaman dako. Bayan ya yi zaman dako an ba shi mata, ya tafi ya je cikin daji ya bata, an kira shi ya zo yana so ya zo ya ga Allah, ya mutu, ya je ya suma bai ga Allah ɗin ba. Aka ce lan tarani walakin unzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Haka aka yi. Jarrabawa da ya tsaya ya isa jarrabawa kala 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 kala, amma wannan bata sa ya girgiza ba.
قال لن تريني.
Ya zo shi wajen mutanen nasa da ya tserar da su, ya je ya halaka, ya shiga tashin hankali akan mutanen nasa. Aka ce ya tafi ya je ya gaya Fir'auna, Fir'auna kai ba Allah ba ne. Ya tunkari Fir'auna ya gaya wa Fir'auna kai ba Allah ba ne. Kawai daga shi sai dan uwansa Annabi Harun, su bi kawai ya je ya gaya masa. Aka kasa samu, kowa yana jin tsoron Fir'auna. Aka samu mutum ɗaya ya miƙe ya ce no. Wa ya kawo maliya udukum ila najati wa tad'unani maliya udukum
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
wa tad'unani ila tad'unani lokacin
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
ehe haka fa. To har zuwa ƙarshe kun ga shi ɗaya wannan bawan Allah.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Ehe. Abun ne mutum da ya mero da Fir'auna martani, ya miƙe ya ji hankalin Fir'auna, ya ce ya kai Fir'auna, a taktuluna rajulun an yaqula rabbi Allah?
أفوض أمري إلى
Kawai dan mutum ya zo ya ce Ubangiji na Allah, kai ba Allah ba ne, kawai sai ku kashe shi. Fa in yaku kazibun fa alayhi kizbu, idan ƙarya ya zo da shi ku bar shi mana ya tafi da ƙaryarsa.
وإن صادقا
Wa in yaku sadiqun, in kuma gaskiya ya zo yake faɗa muku, fa yusibukum ba'du allazi ya'idukum,
يصيبكم بعض الذي إن الله لا يهدي من هو كذاب.
abin da yake muku alƙawari na azaba sai ya zo ya same ku. Shine ya ci gaba wa ya kawo maliya, ya tayi ya tayi ya tayi, haka ya gama da Fir'auna. Ya je aka zo aka yi gasa, ya cinye gasa, ya zo mutanen Musa da yake so, mutanen fa da aka dinga yankawa sai da aka yanka sama da jariri dubu nawa.
سوي.
Ya zo ya ƙwace su gabaki ɗaya ya tafi da su. Amma da ya ƙwace su, kawai ana zuwa wani bala'in ya zo, su ɗin ma da kansu suka zo suka fara mai tawaye. Kalu ya Musa lan da kula ba haka suka ce ba?
أبدا ما داموا بها فاذهب أنت.
Fa za ba anta wa rabbuka faqatila inna hauna ba haka suka ce masa ba?
قائدون. قال رب إلا نفسي.
Musa tafi da kai da ubangijin naka. Wancan ubangijin fa da ya halakar da Fir'auna a cikin ruwa. Shugabanci yana da wahala. Amma suna hayewa ruwan, Fir'aunan ya halaka. Dan ma a taimaka kowa ya yarda cewa Fir'aunan ne gashi nan ya mutu, kowa ya gan shi. Allah ya tabbatar da buwayarsa. Allah ya sa ruwa ya turo Fir'auna, aka bar shi aka ce ya zauna har ƙarshen duniya a ga wannan mutum da ya halakar da mutane. Da ka je ka gan shi yanzu ga hotonsa nan ma a intanet. Dan makasin kalilan kuɗi kawai ka je ka gan shi kawai gashi nan. Kuma Egypt tana ganin girmansa, ko da ta ɗauke shi ta kai shi Faransa, Shekarun baya, a je a ɗan tocin ɗinsa, a sake sa masa abin da zai rizabin ɗinsa. Protocol ɗin da aka ba shi irin protocol ɗin shugaban ƙasa aka bayar, sai da aka shimfiɗa red carpet a China, a France. Aka kawo convoy irin na shugaban ƙasa da masu tsaro da kowa da kowa. Duk ba Allah wancan alƙawarin da ya cewa sai ya yi rizabin body ɗin Fir'auna, domin kada wani shege ya zo ya irin shegantakar Fir'auna, a dinga ganin da Fir'auna da cewa yi a ruwan nan ba gawar nan tasa, da ba za su yarda ba. Amma sun ga gawar tasa, amma ana tsallakawa.
فلما أتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة.
Jiba.
قال إنكم قوم تجهلون.
Subhanallah. Jiba.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Ya isa mala. Jiba. Wai suka ce masa suna hayewa ruwan. Sai suka ce masa wai ya Musa, shin mu ma dan Allah ba za ka sa mana wani abu bauta ba ne, wani gunki gunki mu zo muna bauta masa kamar yadda wayannan suke bauta din, mu ma mu dinga ganin Allah nan zahiri. Bayan dai abin da Allah ya musu ba. Yace ku wayanne irin mutane ne. Ya ci gaba suka ce ma ba za su shiga cikin Misran ba. Lan na dakuluwa ma damu biya, inda suna ciki ba za mu shiga ba. Fasa ba an tawara ka tafi da kai da ubangijin naka fa qatila fi yaqin. Bayan da fa ba su ga wanda yi musu wancan yaƙin ba.
Inna hauna qa'idun.
Kajin da ake shugabanci ba. Da bala'in da ya fito da su, amma ba ma sa kallon wannan abin da ya musu. An manta jiya. Allah ya sauka. To duk wannan jarrabawar da aka yi wa Annabi Musa, mutanen nasa aka yi wannan, ya zo ya sake haɗuwa da fitinar Samiri. Haka kawai Samiri shi ma ya zo shi. Bayan an haɗu da fitinar Samiri, mummuna jarrabawa da Allah ya sake jarrabar Annabi Musa shine ya zo mutanen da ya bari ya tafi ya je ya karɓo wahayin ya dawo. Yana dawowa ya zo ya ga sun fara bauta wa wani Allah. Bayan suna bauta wa wani Allah, cikin fushi da jin ya yi musu faɗa, ya ƙone abin da suke bauta, ya juro kan ɗan uwansa Haruna kuma. Harunan da suka je suka kwaci, suka tunkari Fir'auna da shi, ya ce dan me da ya gansu suna ƙoƙarin su yi shirka bai hana su ba. Da kansa annabi Harun din ya ja hankalinsa ya ce ya kai dan uwana, ya ka riƙe kaina, kana jijjiga ne, kada mu kunyata mana a gaban waɗannan makiya Allah. Aka gama da wannan. Ya dawo aka ce ya zaɓi mazaje 70 ya tafi da su, ko 40 ne, ya je a je a karɓo wahayi a dawo. Ana zuwa Allah ya jarrabe shi, mutanen Allah gabaki ɗaya ya karɓi rayukansu. Suka ce to Musa fa ya zo da wani abu da ba shi kenan ba. Jarrabawa bayan jarrabawa, jarrabawa bayan jarrabawa, shine maza Allah yake tambaya da ni da dan uwana Annabi Musa, wa Allah ya fi jarrabawa?
وأخرج لهم عجلا جسدا له خوار.
Bari
فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Kun ji fa yadda ya buga su.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
To ji
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني فعصيت أمري.
ga alarma nan ya kawo su.
قال يا ابن أم لا تأخذ بريتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول
Wa an taqula faraqada baina bani Isra'ila wa lam tarqub qawli.
بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. قال وما كربك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Haka kawai fasar zuciyarsa ce ta sa shi Samirin ya je ya yaka.
Inna lillahi.
To falan ma balaga ma ahu sa'ayu, mu dawo kan karatu. Lokacin da shi dan nasa ya kawo ƙarfi, ma'ana ya fara kaiwa da kawowa, yana tafiya irin yaro haka yadda ake ɗan sha'awarsa, kana janyo shi kusa da kai, ya ji shi yana so, ga ya tsufa ba shi da ɗan. Ice kawai sai ya kira shi. Faƙala, Annabi Ibrahim ya kira ɗan nasa, ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, inni ara fi manami, na gani a cikin mafarki na, anni asbahuk, cewa zan yanka ka. Ji wata jarrabawa. Ya yi wannan shekarun ba shi da ɗa, ya samu ɗan yanzu, ɗan gashi na kirki ne, Yana jin daɗi ɗan zai gaje shi. To yau kuma Allah subhanahu wata'ala ya gaya masa, je ka yanka wannan ɗan naka. Wannan jarrabawa ce. Fanzur ma za ta raye ce wa yaron, ya ka gani ya ɗana? Kala ya ce, ya abati, ya babana, if'al ma tumar, aikata abin da aka umarce ka, sa taji duniya insha Allah min sabirin, da sannu insha Allah za ka same ni a cikin masu haƙuri.
Inna lillahi.
Sai aka yaya?
فلما أسلم وتله للجبين.
Lokacin da ya kwantar da shi, ya danna kansa, sai ya ce goshinsa ma ya sa kansa ya yanka shi ta baya, saboda kansa dinga haɗa ido ya je yana jin tausayinsa.
Inna lillahi.
Kaga ai shi annabin Allah baya shakku akan umarnin Ubangiji.
وناديناه أن يا إبراهيم.
Falamma
Falamma aslama wa tallahu
Kudin jabi bana dai nahu wana dai nahu. Lokacin da ya danna kan nasa zai yanka shi, wana dai nahu, Allah ya ce sai muka kiraye shi, an ya Ibrahim, muka ce masa ya Ibrahim, kada sadaqata ruqya, ka gasganta wannan mafarki, inna kazalika haqiqa najzil muhsinina, haka nan muke sakawa masu kyautatawa. Inna haza
إن هذا لهو البلاء المبين.
Wannan jarrabawa ce babba. Wannan Allah ya ce wannan gaskiya jarrabawa ce babba. Su ulul azam kullum a cikin jarrabawa suke. Wa izibtala Ibrahim min rabbi
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين.
Jifa ji Allah ya jarraba annabi Isma'il, annabi Ibrahima da wasu kalmomi, fatan mahun ya cika, ya jarrabe shi. Duk wanda Allah zai bai shugabanci, ba makawa Allah sai ya jarrabe shi da jarrabawa iri-iri. Shine zaka ga an je kurkuku, an faɗa talauci, an yi kaza, an yi kaza, domin idan ka zama shugaba, ka tausaya mutane, ka ringa jin irin wannan abin da suka ci. To duk wayannan jarrabobi Allah ya yi masa, ba tammahun Allah sai ya cika masa.
Allahu akbar.
Da yawa a cikin abokanmu, in kana magana da mutum, kana so ka fahimtar da shi ya fahimci yanda ma rayuwa take da yanda mutane suke tafiya da rayuwa, sai ka ga da yawa ma wallahi ba su ma iya fahimta ba.
Gaskiya.
Ba su ma iya, ba ma za su iya fahimtar yadda kake nufi ba, saboda gaba ɗaya ba su shiga jarrabawa ba. Ba san talauci ba, ba san zaman kaskanci ba, ba su san cizgunawa da zagi na makusanci ba, ba san yankan baya ba.
Ba sani.
Kawai sani ne kawai ɗauko shi aka yi aka sa shi. Kaga dole a hadda matsala. To daga nan ya Annabi Ibrahim da Allah ya jarrabe shi, ya ce ya cika wannan jarraba da Allah ya masa.
وفديناه بذبح
Da Allah ya jarrabe shi ko da ya cika waɗannan kalmomin, ƙala sai Allah ya ce masa inni ja'iluka lin-nasi imama. To yanzu kam za mu saka shugaba a cikin mutane. Annabi Ibrahim, ka ji jarrabawar da aka saka, yanzu zan saka shugaba a cikin mutane. Yana ji ya san haka ta tabbata. Kala sai ya ce wa min zuriyati, to ya Allah, zuriyata ma duka za su zama shugabannin nan. Ya ce la yanalu ahadiyaz zalimin. A'a, alƙawari na dai, alƙawari na, la yanalu ahadiyaz zalimin. Azzalimi ba zai same shi ba. In ko ya same shi, istidraji Ubangiji yake masa. Shi ya san ba daidai yake ba, zai yi mulki cikin wahala, ba zai je inda yake so ba, ba za ka shiga inda ya gada ba, zai yi duk abin da ya ga dama a cikin mutane ba. Mulkin ya sa shi a cikin kurkuku. Zalunci baya tabbata, kuma shi mulki yana tabbata da kafirci, amma baya tabbata da zalunci.
Mulki da adalci yana tabbata ko da na kafiri.
Ko da na kafiri ne. To kun gane ko? Sai ya ce me malama, sai ya ce wana dai nawa ya Ibrahim karsa da katar ruqya bala'ul mubin wa fadainahu bi zabahin. Allah ya ce sai muka fanshi annabi Isma'ila da abin yanka azimun mai girma, wa tarakana alayhi fil akhir.
وتركنا عليه في الآخرين.
Sai kuma wannan aikin da annabi Ibrahim
سلام على إبراهيم.
Kun gane, kun gani ko? Wannan aikin da annabi Ibrahim yayi, tasadiqin nan da annabi Ibrahim yayi, Wancan ƙoƙari da ya yi, jarabawa da ya haɗu da yi, Allah ya ce wa tarakana alayhi fil akhir, sai kuma muka sanya shi har zuwa ƙarshen lahira, har zuwa ƙarshen duniya, sunansa ya zama na ana amfani da shi. Ga Allah sai ya sa mana salatul Ibrahimiyya, salati gamamme wanda kowa iya da shi, shine salatul Ibrahimiyya. Kullum sai mun yi wa Annabi Ibrahim salati, salamun ala Ibrahim, aminci ya tabbata ga Annabi Ibrahim. Da an ce mawuyacin abu ne ka haɗa gida ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai babu Ibrahim, saboda wancan aikin da ya yi. Sai aka yi yaya? Kazalika haka nan Allah yake sakawa, haka nan Allah yake sakawa masu kyautatawa.
كذلك نجزي المحسنين.
Ka yi abin da za ka iya yi, Allah subhanahu wata'ala sai ka ga yana saka maka ta inda baka saka ba. Sai aka yi yaya?
إنه من عبادنا المؤمنين.
Allah ya ce shi Annabi Ibrahim yana cikin bayin mu'minai. Sai aka yi yaya?
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Allah ya ce muka sake yi masa bishara da Annabi Ishaqa, shi ma annabi ne min salihin, daga cikin ingantattun bayi.
وتركنا
Wa barakana alaihi wa ala
وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Wa barakana alaihi wa ala Ishaq. Allah ya yi albarka ga Annabi Ibrahim din, ya yi albarka ga Annabi Ismail din, ya yi albarka ga Annabi Ishaq. Annabi Ismail ya zama shugaban Larabawa, Annabi Ishaq ya zama shugaban Yahudawa ko uban Yahudawa. Wa min zuriyatihima, a cikin zuriyar Annabi Ibrahim din wanda suka fito daga Annabi Ishaqa da Annabi Ismail din, a muhsinun, akwai masu kyautatawa.
ولقد مننا على موسى وهارون.
Wa zalimun li nafsihi, wasu kuma suka zama masu zalunci ne, mubinin, suna zaluntar kansu. Walaqad, Allah ya ce hakika manana, mu Allah ya ce na yi baiwa ala Musa, ga Annabi Musa wa Harun. Ku tuna abin da nace yanzu gaba ɗaya na yanda rayuwarsa ta da gwagwarmaya, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To shine baiwar da Allah ya yi masa. Tabbas Allah ya ce na yi wa Annabi Musa da Annabi Haruna baiwa. Sai aka yi yaya? Wa najaynahuma.
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
Wa najaynahuma, Allah ya ce muka tserar da su wa qaumuhuma, da mutanansu, min alkarbil azimun, daga bakin ciki mai girma. Ana yanka ku.
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Wa nasarnahum, Allah ya ce muka taimaka musu su biyun nan. Wa kanu humul galibina, suka kasance suna da rinjaye.
وآتيناهما الكتاب المستبين.
Kuma muka gadar musu da littafi bayyananne, shine at-Taura, wanda zai yi jawabi dalla dalla. Wa dainahuma.
وهديناهما الصراط المستقيم.
Wa dainahuma, kuma muka shiryar da su siratal mustaqima, sirata madaidaici wanda zai kai su ga
وتركنا عليهما في الآخرين.
Kuma muka bar sunansu, ambatansu da kirki har zuwa ranar.
سلام على موسى وهارون.
Aminci ya tabbata ga Annabi Musa da Annabi Haruna.
إنا كذلك نجزي
Haka nan Allah ya ce muke sakawa masu kyautatawa. In dai zaka kyautata da Musa da Haruna da Ibrahim da Ishaqa da Isma'il, inda wurin ibadal mu'minina, suna cikin bayin mu amintattu wanda muka amince musu.
إنهما من عبادنا المؤمنين. وإن إلياس لمن المرسلين.
Wa inna Ilyas, hakika annabi Ilyas, shi annabi Ilyas wasu sun ce shine annabi Yunus, wasu suka ce a'a, annabi ne shi ma mai zaman kansa ko bawan Allah ne. Abin da muka yarda da shi mu shine samina wa dana. Wa inna Ilyasa, hakika annabi Ilyasa, laminal mursalin, yana cikin manzannin Allah.
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Lokacin da ya ce wa mutanensa ala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Atad'una ba'alan.
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين.
Kwa ringa bautawa gumaka, kuna bin son zuciyarku, wata zaruna ahsanal khaliqin, kuna barin wanda yake halitta, allazi ahsanal khalqa, wanda yayi halitta ya daidaita akan halitta din.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Allahu rabbukum Allah.
كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Hakaza. To.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Hakaza.
كل من الصالحين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Hakaza.
وكذلك نجزي المحسنين.
Kun gani yadda ya kawo su da baki ɗaya annabawan su 25 ɗin. Allahu rabbakum wa rabbu abaikum al-awwal. Allah shi a ubangijin ku, annabi Ilyas haka ya gaya musu. Kuma shine ubangijin iyayenku na farko. Fakazzabuhu, sai suka karyata shi.
وكذبوا فإنهم لمحضرون.
Fakazzabu, sai suka karyata annabi.
إلا عباد الله المخلصين.
Fakazzabuhu, suka karyata shi. Fa innahum lamuraduna. Amma Allah ya ce da sannu za su same mu a inda muke. Illa ibadullahi mukhlisina, sai yan kaɗan a cikin su masu tsarkakewa, masu riƙe tauhidi.
وتركنا عليه في الآخرين.
Wa tarakana alayhi fil akhirin, da kuma sai aka bar ambatan sa har zuwa yanzu. Yau gashi annabi Ilyas muke ce Salamun ala ali Yasin, aminci ya tabbata ga annabi Ilyas.
على آل ياسين. إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce haka nan muke sakawa masu kyautatawa.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Shi ma yana cikin bayin mu nagari.
وإن لوطا لمن المرسلين.
To bayan an gama wancan kuma inda Lutan kuma annabi Lut la minal mursalin, yana cikin manzanni. Annabi Lut shine wanda mutanensa suka fito da ge wacce ake yi. Ba taɓa samun ge a duniya ba tun daga lokacin annabi Lut sai lokacin annabi Muhammad, wannan al'umma. Wa inna Lutan, haqiqa annabi Lut la minal mursalin, yana cikin manzanni.
إذ نجيناه وأهله أجمعين.
Lokacin da Allah ya tsere da shi wa alahu da iyalinsa ajma'ina gabaki ɗaya, wato duk iyalinsa, almajiransa da na kusa da shi da kowa da kowa, Allah ya tsere da su domin abin da suke labari na san ya gabata, kowa ya san abin da ya faru. Illawa
إلا عجوزا في الغابرين.
Illa ajuzan fil gabirin, sai ya tsohuwa guda ɗaya wadda aka ce ita matarsa ce, ita ta fada cikin wannan azaba ta yange wacce Allah subhanahu wataala ya yi musu.
ثم دمرنا الآخرين.
Sauran kuma Allah gaba ɗaya ya halakar da su.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين.
Yace ya ku larabawan Maka.
وبالليل أفلا تعقلون.
Yace ya ku larabawan Maka, ya ku larabawan Maka, wa innakum la tamarruna alaihi, ai ku kuna shigewa ta gefen garuruwan su inda aka jajjefo musu wannan azabar wutar, ai kuna ficewa in za ku tafi Sham, musbihina da safe, wa bil layl haka da daddare. Wani lokacin dare yayi muku sanda za ku je ku shige garin, wani lokacin kuma sai safiya ta yi. Afala ta aqiluna, shin ba za ku hankalta ba? Ai shine ai Malam Aliyu na Lange ce, Malam Aliyu na Mange ke cewa in na ratsa gubai zubar da sai na kantina yau da gobe da mutane ta yi wa zobe, yau ƙasar riƙe gaba ne ya riƙe ya cika ta da kosanar maharba, ba a nesa ba ga makera, babu komai sai fakura, sai karan mutu shi ka tsara, sai fajan ɗaya alƙal da tsara, ba su tara kama da yan adam ba. Da garin sai masu iko, yanzu ba ko masu tarko, sai karen mutu shi da fanko, so ba mai sannu da biko ba sa mu yasu a mallaka ba. Dandalin su na cin abinci babu komai sai kumurci, ɗakunan su tana ka barci da tana da riƙon abinci, jangwar zo da ba zai mace ba. Garin ya dagargaje ga baki ɗaya, su kuma larabawa suna ficewa ta gefen gurin suna gani. Wa billail da safiya, da wani lokacin da safe, wani lokacin da daddare. Yace afala ta aqiluna, ba za ku iya lura ku gane cewa shin wannan mummunar ɗabi'a take da aka shigo da ita ba ku gane masifar ta ba? In aka karasa labarin annabi
وإن يونس لمن المرسلين.
in aka je kan izu sai a hakura. Wa inna Yunusa, hakika annabi Yunus shi ma laminal mursalina. Da Allah saurara mana. Wa inna Yunusa, hakika annabi Yunusa laminal mursalina, yana cikin manzanni. Shi annabi Yunus wato yana cikin manzanni. Iza abaka, ci gaba.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Iza abaka, wato shi annabi Yunus yana cikin mutanensa. Allah ya yi alkawari zai sauko da mutanen azaba. Shi kuma ya damu azaba bata zo wa mutanen ba, kuma mutanen sun yi imani. Kafin ya karɓi umarni daga wajen Ubangiji, sai ya tattare nasa nasa ya bar gari.
Shine shine a'a Iza abaka, wato shine sai aka kira shi da kaman gudajjen bawa ilal fulki, wato da ya tafi sai ya samu jirgin ruwa, ya je ya shiga cikin wannan jirgin ruwan, ya shiga cikin jirgin ruwan dan ya gudu ya tafi, abin yana damunsa.
فساهم فكان من المدحضين.
Fasahama fakana min al-mudhari, da ya shiga cikin jirgin ruwan na cire ne kuma idan da gudajjen bawa ko kuma ɗa da ya gudu daga wajen ubansa, jirgin ruwa yana yin tangaɗi haka misali a wannan lokacin yana tangaɗi, sai mai jirgin ruwa ya ce to a cikin jirgin nan akwai mai laifi da wanda ya gudu.
Na'am.
Aka ce to a yi ƙuri'a. Ya suka yi suka yi ƙuri'a, ya aka yi suka yi ƙuri'a, Allah shi ya bar ma kansa sani. Shi kuma annabi Nuhu, annabi Ilyas, sai aka gane shi ne. Kawai aka ɗauko shi aka jefa shi a cikin ruwa. Ana jefa shi a cikin ruwa domin ba za su yadda su halaka gaba ɗaya ba. Sai aka yi yaya?
فساهم فكان من المدحضين.
Aka sa shi yana cikin, ya aka jefa shi cikin ruwa.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Ban ta kamar hutu, wato sai kifi ya haɗe shi.
Inna lillahi.
Ana jefa shi a cikin ruwa dama, wato ina kallon wani a irin wanda suke ja da hadisai ɗin nan, suna wato maganganun da yake yi sai ka ga tsananin jahilci da rashin sani da renawa mutane hankali.
Na'am.
Wai wannan kissa, wai ya ma za a ce wai annabi Nuhu, ai annabi Iliyasa, wai ya zo ya fada cikin wai cikin kifi? Saboda tsananin jahilci. Yanzu da yawa gashi nan kifaye wanda zaka gansu girman su za su iya haɗe mutum 10 ma.
Ƙwarai kuwa. Da girman
Fiye da haka ma, girman su gasu nan suna fitowa ana gani. Kifi ya haɗe shi wa huwa mulim kawai a cikin cikin, sai aka yaya?
ولولا أنه كان من المسبحين.
Falaula annahu kana min al-musabbihin, ba dan ya kasance cikin masu tasbihi ba, sai aka yaya?
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Lalabisa fi badanihi ila yawmi yub'asu, wato da ya zauna a cikin wannan kifin ila yawmi yub'asu, har zuwa tashin kiyama. Wato yana fadawa a cikin wannan kifin, tunda bawan Allah ne. Kun ga wancan bakin ciki da ya baro na garinsa, bakin ciki na biyu ya zo an yi ƙuri'a kafin ma a yi masa hukunci. Ka kwatanta ka ga yadda za ka shiga damuwa an maka irin wannan hukunci. An jefa ka ka shiga cikin cikin kifi, kifin kuma yana cikin kogi, ko kifin ya ta kaiwa da kawowa. To amma da ke bawan Allah ne, wato duk Allah idan zai samar da solution na problem, Allah sai ya create wani yanayi domin ya sama wa mutane mafita a cikin wani al'amari.
Na'am. Na'am.
Shi annabi Nuhu, a shi annabi Ilyas da ya shiga cikin wannan lamarin, ai kaga a cikin suratul Yunus ko, ai kaga a cikin suratul Taha ne Allah ya ce walaqad ahidna ila
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Allah ya ce mun yi alkawari da annabi Adam, amma ba mu same shi mai ƙarfin niyya ya riƙe wannan alkawarin da aka yi ba, na kar ya ci wannan itaciyar, sai ya je ci. To su biyu aka suke da wannan abin. Shine mu manzala yake cewa, kamar mun taɓa karanta a nan gurin ma, bai kamata wani bawa ya ce ni na fi annabi Ilyas ba, saboda wannan abin da ya samu annabi Ilyas, ko kuma saboda an ce da annabi Ilyasa da Annabi Adamu, annabi Yunusa da Annabi Adamu suna da wannan, ka ce ka fi su. Sanadi da ya fada ciki din, Allah subhanahu wata'ala sai yi amfani da shi. Hadisi ya zo an tabbatar da cewa addu'ar da yi a cikin wannan kifin, Allah ya fito da shi cikin kifin, yana fadawa ya kama addu'a, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah subhanahu wata'ala da yake so ya samo wa mutane solution, waraka daga cikin problem ɗinsu, Allah sai ya sa wannan addu'ar ta fito daga bakin Sayyidina Yunus. Babu wani wanda zai shiga damuwa, komai girman damuwar, ya riki wannan addu'ar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah bai masa maganin damuwar ba. Allah sai ya fifita annabi Yunusa da wannan abu. In kuma kana so ka je ka auna ka fara gani, kuma na yi imani, kuma kowa ya yi imani, mai karatu da wanda yake karatu, dukkaninmu mun yi imani Mawuyacin abu ne ka samu kanka a cikin irin wannan jaraba, ka gudu ka bar garin, a yi ƙuri'a a cikin jirgin ruwa, a ɗauke ka a jefa ka cikin cikin kifi, a fito da kai jikinka dukkaninsu ya yi mele saboda kifi ya haɗiye ka. Kifi cikinsa ya yi ta zafi, ya yi ta kaiwa da kawowa, dole sai da ya fito bakin kogi ya fito da Annabi Yunus. A nan ma kuma abin bai tsaya iyaka nan ba, sai da Allah subhanahu wata'ala ya sa sanadin haka ya sake samawa mutane waraka.
Na'am.
Sai aka yi yaya? Sai dole sai an kawo yanan ayoyin guda biyu. Fa nabasnahu bil ara'i.
ونبذناه بالعراء وهو سقيم.
Fa nabasnahu bil ara'i wa huwa saqim.
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Ka gane ko? Allah ya ce fa nabasnahu, kifin ya zo ya jefa shi gefen kogi. Da ya jefa shi gefen kogi, a gefen kogin kuma kankana ta fito. Wannan kankanar, ko dai ganyen kankanar ko kuma ruwan kankanar, shine yayi magani da shi.
Na'am. Allahu akbar.
Jikinsa ya dawo.
Allahu akbar.
Wannan mele da ke jikinsa da cututtuka da suka same shi na zafi da ya shiga, ko Allah kuma sai ya sa wa wannan al'ummar ɗaya daga cikin rahamar da ya yi mata shine na kankana ɗin. Duk wannan da suke da wayannan manyan wayoyin, muna nan gurin, yi gogulin ka gani, Android ɗinka, yi gogulin ka ga watermelon, wanda irin magani ne take tafiya da shi ita kankana.
Uses of watermelon.
Menene maganin da ke cikinsa? Za ka ga maganunuwa da yawa. Wannan yana cikin mu'jizar Alƙur'ani. Idan Alƙur'ani ana yin karatu kawai, kar ka ɗauka wai labari kawai ake baka. Labari yana sa ka ƙara jin tsoron Allah, kana jin daɗin kisoshin da ake ja. A'a, afala yatadakkarun, afala yatadabbaruna.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
Shin zukatan ku duk rufe shi aka yi? Me yasa ba za ku rinka tadabburi akan ayoyin Alqur'ani ba? Shikenan, a'a, an ce fa nabasna bil ara'i wa huwa saqim, fa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin, wa ambatna alayhi aka fito da wannan.
شجرة
An ce gashi Qur'ani ya ce kankana kawai aka sa, to ba kawai zama za a yi ba. Shikenan, sai a ɗebi kankana, sai a tafi lab, a je a auna, a fito da ita, a duba a gani, a duba a gani, a duba a gani me za ta iya samarwa. Shine afala ya tadabbarun alquran. Ai waccan aya da Allah yake ya saukar da Alqur'ani dan ya zama magani a wajen mutane.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Ma huwa shafa'u, irin wannan duk su ne yayi maganin cutar da take cikin zukata, ya raba ka da cutar hasada, ya raba ka da cutar bakin ciki, ya raba ka da cutar kyashi, ya raba ka da cutar damuwa, ya kwantar maka da hankali kana karanta shi. Kuma wannan cuta kenan ta cikin zuciya. Kuma a ciki za ka iya samun maganuwa irin wannan wuri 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 wuri. Ba wai karantawa kawai za ka yi gashi ba. Shi yasa bature ɗauka suke yi, sai su ɗauka a yi ta bincike. To da Allah ya ce a cikin kudan zuma akwai magani, yaya maganin yake ne? Shin nan da aka ce ina hawa beauty da baitul Ankabut, me Allah yake nufi?
إن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
To duk da aka je aka yi.
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Wallahi, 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 kwanaki da na ji wani mutum mai tsananin ilimi na addini da na zamani da irin wannan, ya ɗauki wannan aya ya ringa yi mata fassara, yana fitarwa, yana takarici, yana yi, yana yi, sai da ya fito da harkar intanet ɗin nan gabaki ɗaya, wannan yanar gizo gizon duk da ake magana a kanta.
مثل الذين اتخذوا أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
To yanzu tsaya, dukkanin wanda aka riƙe wannan social media ɗin, kun ga alamar ta ma gidajen gizo gizon ne. To ga fassarar nan, inna hawan beauty la baitul Ankabut.
الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا.
Dukkanin wanda ya riƙe wannan intanet din yake tunani duk fitinan nan tana cikin sa. Shekara 1400 da wani abu Allah ya gaya wa annabi inna hawanul beauty da baitul Ankabut. Gashi nan yanzu zanan da aka yi na gizo gizon wannan intanet din, ga yanda fitina take faruwa da wannan yanar gizo gizon. Fitinar ta fice hankalinka. Yanzu nan zaka iya ɗauka kamar yadda nake karatun nan, a jarkin da karatun nawa a sa wani abu da ba shi kenan ba, Wani kuma haka kawai sai ya je yana cewa ga abin da na ci. A ɗauki maganar da ba tawa ba a sa. A yi wannan, a yi wannan, a yi wannan. Ka ga zagi haka kawai, mutum ba ka da aiki sai dai ka ɗauki intanet ka kama zagi. Duk ƙarya kai kake yaɗa ta. Da can Allah subhanahu wataala ya ce qutila karrasun allazina hum fi ghamratin sahun mal'uni ita aina ma suke ku ukuzu wa uqtilu taqtila. Allah ya tsine wa masu irin wannan yaɗa magana. Haka kawai fa sai ya ɗauka da Facebook ya kirkiri magana ta banza ya saka wai yana ganin ya burge dan ya samu follower.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
To alhamdulillah, an tsaya iyaka haka malam. Ji inda malam ya rufe ko yan social media. Ji saƙon da malam ya aika muku a ƙarshen karatu. Fitilar wannan lokacin da ita ce social media. So ga Qur'ani, Qur'anin shekara 1400 da wani abu, yau an ɗauko shi an zo an yi hukunci da shi. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah. Sau 80 da wani abu aka kira mutane. Idza ja'akum fasiqun bi naba'in. Idan wani 89.
89.
Idza ja'akum fasiqun bi naba'in.
In ja'a.
Idan wani in ja'akum fasiqun bi naba'in, idan wani fasiki ya zo muku da labari, kowa ya dan kawo rahoto, sunansa fasiki. Allah ya sa masa suna, sunansa kenan, ka bar shi a haka. Duk wayannan da suke yin wayannan abubuwan sunansu kenan, ka kalle su kai musu dariya. Amma ba za ka iya gaya musu ba a zuciyarka ka ce ya kai fasiki. Duk wanda yake yaɗa labarin banza, Allah dama ya kira shi da suna. Fata bayyanu, fata bayyanu.
Na'am.
A bincika.
Na'am.
An tusibu qauman, kar ku je ku afkawa mutane bi jahala, cikin jahilci, ba ku yi bincike ba, ba ku yi komai ba. Yanzu wani ya auna abu a social media, shikenan sai ka bi. Hatsarin wannan social media din ya kai level din da kawai dai Allah ya sauka. A an tusibu qauman bi jahala fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ka zo kana ta nadama, kana ma jin kunya cewa me yasa ka sa wannan abu. Kwanan nan ni ban sani ba ne ta ganin strange call, ma'ana kiran da ban saba ba a waya ta haka. Da azumin nan ba da yamma mun fito zan sha ruwa, sai kawai na ga wani ya mun gaisa da shi, ce a kawai ya zama irin cikin mamaki haka. Sai na ce ya dai? Sai ya ce a ba komai. Na ce a kamar yaya? Ya ce a ba komai. Distinguish babban mutum ba. Sai na ce to shikenan. A sai na ga wani ma haka, sai na ga mutum uku duk sun zo suna gaya mu. Bayan an yi sallah na komo, sai na ga ishe social media ta cika wai na mutu, wai na mutu. Idan gaggawa kake yi na mutu ko ai aina ma ta kunu yudrikul mauta walau
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله.
Wani gurin kuma Allah ya ce kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت.
Wani gurin kuma ya ce li kullu ajalin.
لكل أجل كتاب.
To me
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Ai wanda zaka tsorata da maganar mutuwa, garau na tafi na bar babana.
Inna lillahi.
Kawai na ji an ce ya mutu.
Allah ji kansa. Allah ya masa rahama.
Kuma tarihi bayan mun mutu kowa da al'umma, kuma ba ma fatan muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala bayan mun mutu ya mutu wasu a wajen
Allahu akbar.
ربنا اتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.